Ina gaya muku, yin Islamiyya da yamma kashe addinin Musulunci ne. A ce an wuni a boko. Saboda haka ina inkari, a je a buga a kowace jarida, a faɗa wa kowa, amma a ruwaici abin yadda na faɗe shi. In dai haka za a ci gaba, to ku dubi 'ya'yanku yadda suke lalacewa, saboda psychologically aka fara lalata su da nuna musu wannan karatun shine gaba. Saboda haka menene mafita? A haɗa karatun addinin Musulunci, sai a saka na boko a ciki, kuma kowanne a bashi ƙarfin da yaro zai iya yi. In ma ƙarfe 3 za a kai, a kai ƙarfe 3, amma in yaro ya taso, to shi kenan, ya je ya huta, ya je ya wasa, ya je ya shakata. Amma ku dubi rashin kan gado, yaro ya fito gida tun ƙarfe 7, ya isa makarantar boko 8 saura kwata, an yi karatun boko har ƙarfe 2, ana tashi sai a ce ga aunty, ga uncle sun ce za a yi lesson, kuma kuɗin lesson daban. In kuka je Abuja ko za ku ga haukan ya wuce haka. Akwai wata mata da ta zo da wani system. Ita in aka tashi, ita ba makaranta ba ce, in an tashi ku kawo 'ya'yanku, za ta yi musu lesson da assignment har zuwa ƙarfe 5. So da haka za ka ga a Wuse 2 mun zauna makwabta ni, mukan zauna muna hira da ita. She makes a lot of money. Kuɗi, kuɗi take samu. Don barin gaya ma, wata yarinya da take aikin shara a wani gida da suka bata, da ta ɗauki yarinyar ta nema ta cefane, cefane take zuwa kawai tana yawa, 60,000 take ba yarinya a wata. Me yin cefane, ba mai girki ba. Za ta dafa wa yara abinci, sun dawo daga makarantunsu, kowa ya zo sai a aje shi, sai ya shigo, za a ba shi abinci ya ci, a yi mishi lesson ko a yi mai assignment. Na haka in ya tashi tafiya gida, zai tafi gida ne, yana isa gida sai ya kwanta. To ƙarfe 5 ita kuma take tashin su, to ƙarfe 6 yara sun isa gida. To magana addini fa babu. Ranar Asabar kuma sai a ce a Potiskum suke, ko 'yan Gusau ne za su tafi, za a je weekend, sai a tafi, sai a dawo ranar Lahadi da sassafe kuma sai a tashi. Waɗannan su ne 'ya'yan ministawa ne, 'ya'yan daraktawa ne kenan, ran kai daɗewa ne, wanda kuka dawo kuka naɗa mishi sarauta fagacin gari kaza. Gobe kuma in ya mutu ku ɗauka ku ba waɗannan 'ya'yan. Kunji a hannun arna suke tun safiya har dare. Wannan Abuja kenan da Kaduna. Locality mu Zaria, Gusau, Katsina, Sokoto, nan kuma fa ya ake yi? Nan kuma ustazai sun tsara makaranta za a fara ƙarfe 4. Don haka yaro ya taso ƙarfe 3, kafin ya zo gida a gurguje zai to Islamiyya a gurguje, ya gaji, yana zuwa ya fara bacci. Sakamakon haka bai yi assignment ɗin boko ba. Nan kuma malami yana ƙoƙarin ya ɗora mai karatu, shi kuma bacci yake ji. La'asar ta yi, jikin shi ya yi sanyi, gari rana ta fara hucewa, shi kuma malami ya wuni lokacin yana bacci. Ku ji fa, yanzu la'asar ta yayi wanka, ku je ku ga malaman Islamiyya, ya kafo hula, ya taho yana sheƙi, shi he feels fresh, shi yana jin shi zan. Shi kuma yaro fa, shi kuma down. To ku duba saman bakwai da ƙasan bakwai, wannan na ba da karatu, wannan baya ɗauka. Sannan ana nan idan yaron makaranta ta juya, makaranta in ta juya aka koma da shi ta yamma, sai a ce to shikenan malam, kuna da azuzuwan safe ne na Islamiyya? Sai a ce babu. Shikenan, ya ce to shikenan, ba komai, shikenan kawai, ba komai, ba sai ya koyi Musulunci ba, ba komai. Na afwan, in ya tashi ya gama sakandare, me ya kamata? Da sai a ce malamin Islamiyya su shirya musu wani program ko? A'a, a yanzu ya gama sakandare, ai ba ruwan shi da malamin Islamiyya ma, ba zai gaishe shi ba. Kuma ba sai an zo an yi disengage ba, sai an zo an nuna to yanzu an cire shi ba. A ai kawai ya girma, ya daina zuwa.
Malami ya haɗu da hajiya, wallahi wani ba ya zo, ai to wallahi kuwa, wallahi malam, yaran sai dai ku taya mu addu'a, wallahi sai dai ku taya mu addu'a malam. Eh, sai hajiya ta ɗan karkace, sai ta zaro ₦500. To ala gafarta malam, gashi wannan a ringa mana addu'a da Allah kada a manta da mu. Hadha waqi'una al-mu'asir. Wannan shine abin da muke ciki, shine halin da muka samu kanmu. To idan dai haka za a ci gaba, ku ne malaman islamiyya, kuna taimakawa kenan. Wannan ba ci gaba ba ne. Sai a zo a ce za a yayen yara, me aka koya musu? Sannan rana Asabar, Lahadi kuma sai ku ce kun fito da makaranta hadda, yara za su yi hadda. Duk waɗannan abubuwan ko muna wulaƙanta addini ne. Ma'ana addinin Musulunci bai zauna da gindin shi ba, sai karatun boko shi zai determining yaushe, yaya za a yi karatun addinin Musulunci. Ana nan in yaro ya samu makaranta a Malaysia, ko sallama ba za a yi da kai ba. Ana nan a haka sai a ɗauke ta, yarinya ce 'yar shekara 16, sai a ce za a biya mata aikin hajji, za ta tafi, za a biya mata umara. Kai ne malamin haddasu na Asabar, Lahadi, ba za a gaya maka ba. Sai in ka haɗu da uban sai ya ce, ah, ba a zo an yi sallama da kai, wallahi malam sai haƙuri, ka sa abubuwa su mana yawa, mu shikenan. Wato baka da wani muhimmanci a rayuwa. Kuma wai ko ana ta ruɗa ku, wai addini kuke wa hidima. A kusan kuna kashe addini ba ne. Inda gaske ne, a kafa makarantar islamiyyar da safe, wanda duk zai sa ɗan shi ya zo ya sa ɗan shi. Amma a nan za ku samu karo da mutane. To don ka ku samu karon, to ku kafa makaranta. Sannan ku kafa makaranta, ku kawar da wannan motsuwa ta ustazanci, cewa mun kafa makaranta za mu koyar da boko, za mu koyar da arabiya, don haka 3,000 a tam, 3,000 a tam. Don haka sai dai a samu wani ɗan motsatsen motsatsen malami da ya ɗan iya lissafi, wani ɗan motsatse motsatse, wani rabi da rabi haka, shi za a sa. Wannan ana ba shi 4,500 a wata.